Mun kawo kanmu ga al'umma ba don komai ba saboda mu zo mu ba da namu gudunmawa ta ɓangare da dama da ya shafi wato roman demokradiyya. A koyaushe ina faɗa, abu mai kyau ba ne ka ringa aibanta shugabanni da suke kan kujera, sai dai ka taya su da addu'a, saboda kai ma in ka shiga ba ka san abin da Allah zai yi ba. So abin da muke faɗa shine shugabannin da suke kai sun yi iyakacin bakin ƙoƙarin su kuma suna kan yi, amma a nawa tunanin iyakacin ƙoƙarin nasu bai kai ba, sai muke so mu shigo don mu ba da namu gudunmawa. Alal hakika, kamar yadda kowa ya sani, ni ne halattaccen ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓe na 2023 da ya gabata. Allah cikin ikon shi Allah ya sa mun ci zaɓe da halattattun ƙuri'o'i masu ɗumbin yawa daga ƙananan hukumomi guda bakwai a yankinmu na Arewa. Amma Allah yana faɗa yana cewa inna amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Babu abin da zai faru sai a face abin da Allah ya faɗa. Mun yarda da abin da Allah ya yi, wannan shine imani. Mun yi yaƙini da abin da Allah ya kaddara, kuma insha Allah mun dawo don mu sake ba da ƙwazo da gudunmawa da muke so mu bayar insha Allah.